Gobara ta kashe mata uku 'yan uwan juna a Kano. Somaliya ta sha alwashin ƙwato makaman da aka ƙwace a hannun jami'an tsaronta. An sauke Ali Ndume daga muƙamin mai tsawatarwa na Majalisar Dattijai. Wata kotun tarayya a Legas ta kori wata ƙara da ta nemi a cire rubutun Ajami daga jikin takardun kuɗin Najeriya. Bankin Jaiz ya sanar da cewar ya kama hanyar zama banki na farko a Najeriya. Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labarun. Ni ne Nura Muhammad. Wata gobara a Kano ta yi sanadiyar mutuwar wasu mata uku 'yan uwan juna tare kuma da haifar da asarar dukiya. Gobarar, wadda ta faru a daren da ya gabata, ta cinye wani gida da ke kunshe da dangin kwamishinan ilimi na jihar Kano, Yusuf Kofar Mata. A cikin wani saƙon da ya wallafa a shafinsa na Facebook, kwamishinan ya ce Allah ya yi wa Maimuna da yayarta wacce take bi, Hajiya Khadija, da matar yayana Juwairiya rasuwa. Lamarin dai ya faru ne a cikin daren yau Laraba a unguwar Ƙofar Mata da ke cikin birnin na Kano. Ma'aikatar harkokin cikin gidan Sudan ta sha alwashin ƙwato makamai masu ɗimbin yawa da wata ƙungiyar masu ɗauke da makamai ta ƙwace a kusa da garin Abu Waƙat. An ƙwace makaman ne a lokacin da jami'an hukumar leƙen asirin ƙasar NISA ke ɗauke da wasu daga cikin manyan motocin ɗaukar kaya a ranar 15 ga watan Yuni. Kafafen yaɗa labaran ƙasar sun ce hukumar leƙen asirin ƙasar NISA ta shigo da makaman ne daga Habasha, kuma ƙungiyar masu ɗauke da makamai ta yi musu kwanton ɓauna ta kuma ƙwace makamai daga hannunsu. 'Yan bindigar sun ci galaba kan dakarun na NISA tare da kashe jami'ai 20 wato a faɗan da suka gwabza. 'Yan bindigar sun yi iƙirarin cewa an shigo da makaman ne domin miƙa su ga sauran ƙungiyoyi masu da'awa. Sai dai gwamnatin tarayyar ƙasar ta ce dakarun NISA sun ƙwace makaman ne da aka yi safarar su ba bisa ƙa'ida ba bayan tattara bayanan sirri akan yadda ake shigar da makamai a ƙasar. Somaliya na fama da matsalar yaɗuwar makamai a tsakanin al'umma, kuma bayanai na cewa ana shiga da su ƙasar ne domin amfanin ƙungiyoyin 'yan bindiga irin su Al-Shabab. Majalisar Dattijan Najeriya ta cire sanata mai wakiltar Borno ta Kudu Ali Ndume daga muƙamin mai tsawatarwa. Majalisar ta ɗauki wannan matakin ne a yau Laraba bayan ƙorafin da jam'iyyar APC mai mulki ta yi kan wasu kalaman sanatan na baya-bayan nan. Shugaban majalisar, Sanata Godswill Akpabio, ya karanto wasiƙar ƙorafin daga shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da kuma sakatarenta, Sanata Bashir Ajibola. Wasiƙar jam'iyyar ta APC ta ce ta nemi a canza Sanata Ndume saboda kalaman da ya furta na kwanan nan. Bayan karanta wasiƙar ne Sanata Akpabio ya nemi a kaɗa ƙuri'a domin amincewa ko watsi da buƙatar, kuma daga ƙarshe sanatoci suka zaɓi tsige Ndume. Nan take kuma aka zaɓi Sanata Tahir Monguno domin maye gurbin Sanata Ali Ndume. Wata kotun tarayya a Legas ta kori wata ƙara da ta nemi a cire rubutun Ajami daga jikin takardun kuɗin Najeriya. Wata kotun ƙarƙashin mai shari'a Yinin Bokoro ta ce lauyan da ya shigar da ƙarar ya gaza gabatar da gamsassun hujjojin cewa rubutun yana nuni da Najeriya na bin tsarin addinin Musulunci, saɓanin kasancewar ta wacce ba ruwanta da addini kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanada. Lauyan da ya shigar da ƙarar a shekara ta 2020, Chief Malcolm Obihibo, ya buƙaci kotun ta umarci Babban Bankin Najeriya CBN ya sauya rubutun Ajami daga jikin kuɗin ƙasar zuwa na Ingilishi, wanda shine harshen da aka amince da shi a hukumance, ko kuma a sauya daga harsunan Najeriya uku: Hausa, Yoruba ko Igbo.
A yayin shari'ar dai, Babban Bankin Najeriya ya musanta da'awar da mai shigar da ƙarar ya yi na cewa amfani da ajami a jikin kuɗin ƙasar na nuna Najeriya ta karkata zuwa ga addinin Musulunci. To a nan kuwa, bankin Jaiz ya sanar da cewar ya kama hanyar zama bankin Najeriya na farko wanda zai cika sharuɗan ƙara yawan jarinsa kamar yadda babban bankin ƙasar CBN ya buƙata. Shugaban bankin Haruna Musa ya sanar da hakan ga taron masu zuba hannayen jari a cikinsa, inda ya bayyana cewar tuni masu zuba jari suka ƙara zuba naira biliyan 10 a cikinsa. A watan Maris CBN ya buƙaci ɗaukacin bankunan ƙasar su ƙara yawan jarinsu a kowane mataki, inda bankin Jaiz, wanda baya gudanar da harkokinsa domin samun riba, ya shiga cikin waɗanda aka gindaya masu naira biliyan 20. CBN ya kuma sanya naira biliyan 500 ga bankunan kasuwanci da ke da lasisi a ƙasashen duniya, yayin da bankunan ƙasa da kuma na shiya za su nemi ƙarin jarin naira biliyan 200 da kuma biliyan 50. Ana sa ran kowane banki ya cika sharuɗan na CBN nan da ranar 30 ga watan Maris na shekarar 2026. To duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan a cikin labaran na wannan rana. A madadin dukkanin ma'aikatan Fara'a TV, ne Nura Muhammad ke cewa sai an jima.